Aminu J Town ya yi kace-kace da Maryam Zul wadda ta bar Musulunci. Dangin Fatima sun koka kan ƙyamar da dangin miji ke nuna musu. Labari da ɗumi-ɗumi, Aminu J Town ya ragargaji Maryam Zul wadda ta fita daga addinin Musulunci a jiya. Aminu J Town ɗin da ya bayyana cewa dama tun farko Maryam Zul ba don Allah ta shigo addinin Musulunci ba, ta zo ne domin ta samu kuɗin jari. Maryam Zul ɗin dai an ga wasu fayafayen bidiyon yinta da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda take kuka da idanu take cewa a taimaka mata. Wanda hakan ne fa ya saka mutane suka ce to lalle fa wannan yarinya da biyu, domin kuwa kowa ya san cewa addini ana shigo shi ne don Allah, ba wai don wani abun da 'yan addinin da suke ciki za su baka ba. To masu rauka da yadda Aminu J Town ya yi mata ba daɗi, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Wannan yarinyar ƙarya take yi, ba da gaske musulunci ta zo yi ba. Hasali ma tana ta ikirarin ta musulunta, sunanta ya koma Maryam Zol, wanda yaudaran mutane take yi, raina ma mutane wayo take yi, kuma neman kuɗi take yi. Ina da dalilai masu ƙarfi. Tun a lokacin da na ga bidiyon yarinyar nan wai ta shiga musulunci, ni na sani wallahi ƙarya take yi. Wallahi ko kafarar rantsuwan da nake ba zan ba, ƙarya take, ba musulunci ta zo yi ba. A daidai wannan lokacin sai na ji wani voice ya fita da take gaya ma wata 'yar uwarta cewa ita ba za ta iya sallah biyar a rana ba, ita fa content creator ne. Abin da take yi da sunan ta karɓi musulunci content ne, raina ma mutane wayo take yi. Jama'a, ku saurari wannan muryar.
Jam jam. Ke da kika je kika nemi masifa wurin Malam Zoom ko? Kin ga da comment ɗina ya da comment ɗina da ya ɗau wuta kuwa, abin yana ban mamaki. Wannan wani irin zagi ne, wani irin magana ne Hausa wannan suna miki? Duk neman followers ne, yar barin gaya miki, ni zan iya yin sallah sau biyar a rana ne? Me zai kai ni? Duk neman followers ne. Wallahi na gaya miki, that's my content. I'm a content creator. That's my content. That's what I do for a living. This is my small account. I have two accounts. That one I have 100K followers, and the another one I have 18.
Wai mutumin da ya yi wannan muryar shi ne zai ƙara dawowa ya ce muku wai tsohon murya ne tun kafin ya karɓi musulunci shi ne ya yi. Kar ki ɗauki mutane ba mu san abin da muke yi ba. Addinin musulunci ba addinin wasa ba ne. Kuma a iya yadda da kika ce kin musulunta, naga kina iya fitowa kina wasu maganganu akan Kiristoci yan uwanki, na gane ƙarya kike, ba musuluncin kika zo yi ba. Bari mu gaya muku gaskiya, musamman kai zo kana iya ƙoƙarin da zaka yi kuma Allah ya baka lada, wanda a social media muna alfahari da kai, ba ma ni ba, duk wani malamin addini da musulunci muna alfahari da abin da kake.
Musulmai suna zagi Fulani suna zagi na. Suna zagi zan iya ba ne. Ba zan iya ci gaba da wannan ba.
Amma ka sani fa akwai yaran da suke zuwa gare ka da cewa za su karɓi musulunci da kawai sun zo su raina ma waye ne ko kuma su zo neman kuɗi.
Bakin ciki da tunani ya addabe ni. Na rasa menene nake so, menene ba na so, ban san me ke tafiya a rayuwa na ba.
Wannan yarinyar kuɗi take nema, damfarar mutane ta zo yi, raina mana wayo take yi, bayan fage Kirista ne, kuma duk abin da take yi da sanin Kiristoci yan uwanta.
Na yi kuka, na yi kuka, na zauna na yi tunani, nace ko zan fahimta rayuwar, ba na fahimtar komai.
Ku kalli wannan bidiyon da ta saka yau, jama'a.
Ina gold ɗina na miliyan 5? Duk saurayi na ya karba. Ina laptop ɗina? Ina forex ɗina? Ina kuɗin da yake savings ɗina? I don't know what I use that money to do. Baba na ya ce mini, "Maryam, kin zo TikTok kin karbi addinin Musulunci, musuluntanki, musulmai nawa ne suka siya miki hijab, suka siya miki sallaya, suka siya miki Kur'ani mai girma, suka yi miki sutura, suka baki wurin zama, suka ce ki zo za mu taimaka miki? Musulmai nawa ne suka sa ki aiki? Nawa ne sun tambaye ki me kike so, menene baki so? Nawa ne sun ce za su baki wurin zama? Nawa ne sun ce za su baki ilimin addini? Ko Malam Zin da kanshi wanda ya musuluntar da ke, me ya baki?" Na ce bai bani komai ba. "Ya saya miki sallah?" Na ce a'a. "Ya saya miki carbi?" Na ce ya saya miki buta arba? Na ce ya saya miki sallah? Na ce a'a. Sai ce, "To me amfanin musuluntar da ke da yayi?" Sai na ce mishi ai babu amfani haka. Sai baba ne ya ce mini, "To za ki bar addini nan, ko kina so ko ba ki so, dole sai kin bari. Ki dawo gida, ki zo ki zauna ki yi tunani. In kika dawo gida kika zauna kika yi tunani, tun da ni ubanki ne, za mu yi magana mu fahimta." Duk hukuncin da baba na ya yanke daidai na. I'm really suffering. Ban san me nake so ba, menene ba na.
Wallahi duk mai hankali idan ya fahimci wannan bidiyon ya san neman kuɗi kika fito yi, maula da wayo, raina mana wayo kike. Wai tana maganan wai ta rasa gold ɗinta na miliyan 5. Ok, a tunaninta a cikin musulmai akwai masu kishin addini, sai su ce to bari mu siya miki gold. An siya miki gida ne? An siya miki me? Idan musulunci kika zo yi don Allah, a lokacin da Zol yake ƙoƙarin musuluntar da ke, akwai wata kalma da ya gaya miki wannan.
Ina so ki san wani abu. Idan kin musulunta, za ki fuskanci ƙalubale da yawa fa a rayuwanki.
Kar ka damu da wannan, Allah yana tare da ni.
Sai da ya gaya miki zaki haɗu da kai. Jama'a, da Allah wayan yaran su daina raina mana wayo. Musulunci ba abun wasa ba ne. Muna miki warning, muna miki warning, ki koma ki ci gaba da abubuwan ki na addinin ki na Christianity. Ba wanda ya ce miki dole sai kin yi musulunci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine dangin Fatima sun koka kan kyamar da dangin miji ke nuna musu. Ita dai wannan Fatima ta kasance ita ce wadda ta riga mu gidan gaskiya, wadda aka kashe ta a Kano da ita da 'ya'yanta guda shida. Wannan mummunan abu da ya faru dai a jihar Kano, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To an dai gano waye ne, a halin yanzu yana hannun hukuma. To lalle a halin yanzu fa suna ganin cewa akwai matsaloli da dama wadda hakan ka iya faruwa ga kowa a ƙasa baki ɗaya. To lalle wannan abun da dai faru, to su fa dangin Fatima sun koka domin miga dangin miji na ganin cewa su ne sanadiyyar mutuwan iyalan gabaki ɗaya. Shi yasa suke ƙyararsu, suke ƙyamansu. To masu sauraro, ga dai sharhin da aka yi, sai ku gani idan ku kan wannan cakwakiya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiyar magana, in dai abin da 'yan uwan wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai a jihar Kano, in dai ta tabbata abin da 'yan uwan shi suke ma 'yan uwan matar shi kenan, to ba su kyauta ba. Maganar gaskiya, ba ku kyauta ba. Yawwa, in dai ta tabbata abin da kuke musu kenan, ba ku kyauta ba. Ba ma goyon bayan rashin gaskiya. Duk da an kashe muku jikoki, an muku barna, mun fito mun yi bidiyo mun jajanta, duk hanyar da za mu bi mu bi na nuna muku alhini mun yi. In dai maganar da wa'annan suke yi kuma haka kuke yi, to ba ku kyauta ba, ba ku musu adalci ba kuma.
An samu labarin cewa 'yan uwan matan nan da aka kashe da kuma 'ya'yanta ƙwaya shida sun zo sun kawo ƙorafi cewa 'yan uwan mijin suna hantarar su, domin lokacin da suka je gidan gaisuwa da ke Ƙofar Nasarawa, sun ce za su je gurin yarsa su yi mata gaisuwa, sai aka ce su sauri su bar gurin nan kada rai ya ɓaci, wato ba a buƙatar su a gidan gaisuwan nan. Ni a gani na, gidan su mijin nan gaskiya ba su kyauta ba, abin da suka yi ba daidai ba ne ba, domin matan nan yar uwarsu ce kuma aka kashe ta, kuma ba su suka kashe ta ba, baya shafar wani. Ya kamata yan uwan mijin matar su duba su ga cewa tabbas fa wannan ba da sa hannunsu aka yi wannan aika aika ba. Babu yadda za a yi su ma su so a kashe musu yan uwa, kuma su ma kamar yadda 'ya'yan nan suke jikoki a can gidan, su ma haka jikoki ne a nan gidansu. Amma ku masu sauraro, shin abin da 'yan uwan mijin nan suka aikata daidai ne ko kuwa ba daidai?
Gaskiyar magana, in dai wannan maganar da suke ta tabbata, to ba adalci ba ne. Saboda an samu wani gurɓatacce a cikin al'umma ko a cikin dangi, bai kamata a dinga wannan dangin jam'i ba. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Wanda ya laifi ya yi laifi, ba da yawun kowa je ya laifin nan ba. Hasali ma a duk cikin dangin babu wanda ya goya masa baya. Hasali ma ubansa da uwarsa sun fito sun barranta kansu da shi, su suke ƙara kira ga gwamnati cewa ta ɗauki hukunci nan take a kansa. Bai kamata kuma ƴan uwansu dan sun je za su muku ta'aziyya ku dinga nuna wai za a yi rigima, ko kuma ku dinga musu jam'un cewa su suka kashe muku 'ya'ya ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba adalci ba ne. Kawai yanzu shikenan, idan a dangin su mutane an samu barawo, shikenan ya kuwa dangin jam'i gaba ɗaya ku ce barayi ne. Yanzu yadda Bello Turji yake kashe mutane, kai ka isa ka kalli Fulanin Najeriya gaba ɗaya ka ce yan ta'adda ne? A'a, wannan ba adalci ba ne. In dai wannan maganar da suke ta tabbata, to gaskiya ina kiran mahukunta da wanda suke da za su iya gaya muku kuji, su ƙara zama da wannan familin su wayar musu da kai. Musamman Abba Hikima, kai kake ta ƙoƙari kan bawan Allah nan. Yana da kyau ka haɗa kwamiti da malaman addini su Daurawa, ku je ku kira wannan familin gaba ɗaya, ku zaunar da su, ku gaya musu wannan abin kaddara ne, mutum ɗaya ne ya yi a cikin ku, kuma wannan mutumin ku gane cewa dan an haife shi ba halin shi aka haifa ba, amma wannan abin ba adalci ba ne. Kar ku dinga kyaran mutane, ku dinga kyamar su, ko ku dinga ganin cewa wai duka danginsu ne suka muku ta'addanci. A'a, Umar ne kuma an kama shi, kuma duk dangin shi sun nuna cewa suna goyon bayan a hukunta shi. Wannan shine iya magana gaskiya. Mu zama masu adalci dan Allah. Kada abin nan ya faru idan ku ya rufe kuma rashin mutunci ya biyo baya, ba daidai ba ne.